Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 24. Wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jirgin nasu yana sauka aka sanya Suwaid a ambulance da aka zo ɗaukan shi. Su kuma su Abu tare da Dr. Asim ne da likitan da aka haɗa su da shi suka bi bayansu. Sai kallon Safuwa da ke zaune a gefensa tana kuka yake har suka ƙarasa asibitin. Suna isa aka wuce da Suwaid side ɗin 'yan waɗanda suka karye. Duba shi aka yi a kan inji don dubo inda ya kakkarye. Sannan Dr. Asim ya fito ya wa su Abu bayanin halin da ake ciki. Gobe kuma za su soma da aikinsu insha Allah. Kallon Safuwa da ke faman kuka ya yi kawai ya ce, "Ki daina kuka, haka addu'a kawai za ki mai saboda rayuwar shi tana cikin hatsari. Kuma ba da mu da tabbacin ko da an yi masa aikin zai ci gaba da takawa da ƙafafun shi." Cikin kuka take cewa, "No please doctor, don Allah kar ka bari ya kasa takawa. Ku taimaka masa, mugunta ne kawai suka yi mishi, wallahi ba neman faɗan su ya yi ba." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana yi mata, ya hana ƙarasa kalaman da take yi. A hankali ya ce, "Ki yi shiru haka kin ji? Insha Allah za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Ungo wannan share hawayenki," ya ƙarasa yana miƙa mata hanki. Girgiza masa kai ta yi ta sa gefen hijabinta kawai ta ci gaba da goge hawayenta. A can ƙasa Najeriya kuwa addu'a ake wa Suwaid don samun nasara saboda an kira su an sanar da su cewa gobe za a fara yi mai aiki. Washegari ya kama ranar aiki, gaba ɗaya su Abu addu'a suka duƙufa suka yi, suka dinga yi ba kama hannun yaro. Ta side ɗin su Suwaid kuwa an ci nasarar dawowar numfashinsa. Bin likitocin ya da ido ganin abin da suke ƙoƙarin yi. Dr. Sam ne ya yi masa allurai har biyu waɗanda yake da tabbacin za su kashe masa zafin abin da za su yi mai. Danna wani jan abu Dr. Asim ya yi ta side ɗin gadon da Suwaid yake kwance. Nan gadon ya soma tafiya da Suwaid zuwa wani inji. Sai da ƙafafuwansa suka daidaita a cikin injin Dr. Elina ta soma danna kwamfutarta. Nan take injin ya soma haɗe ƙafafuwan Suwaid. Wasu abubuwa ne kamar allurai suka soma fitowa ta gefe da gefen injin. Wani irin ƙarar azaba Suwaid ya saka lokacin da alluran suka fasa ƙafar shi. Dafe shi Dr. Asim da Sam suka yi, don jijjiga yake yi yana so ya maida musu da aikin da suke mai baya. Sai da ruwan da ya taru a ƙafarsa tukunna ya fice gaba ɗaya suka ciro shi. Zuwa lokacin kuma har ya sume saboda tsabar azaba. Nas ne guda biyu da suke gefe suka soma goge ƙafafun da wani abu alamar magani ne a ciki. Ruwa Dr. Asim ya shafa masa a fuska, hakan ya sa shi ya ja wani wahalallen ajiyar zuciya. Drip aka ɗora masa sannan aka wuce da shi wani ɗaki na musamman. A can kuma Suwaid ya ga sabon tashin hankali, nan kuma hannayensa ne za a duba. Da ƙyar aka iya zazzare masa ƙusoshin da Ammar ya yi masa izaya da su, sannan aka wanke gaba ɗaya aka yi mai allurai. Aka haɗe masa su. Ajiyar zuciya ya dinga yi a kai a kai don ba laifi. Cikin kaso 100 na zafin da yake ji kaso 50 ya ragu. Ɗakin hutu aka kai shi, gobe kuma insha Allahu za a ɗora mai ƙafafuwansa da suka kakkarye. Sunan Safuwa da yake ta ambata ya sa aka kira masa ita. Tana shiga ya sa mata kuka kamar ƙaramin yaro yana neman tubanta. Sai ta buɗe baki za ta faɗa masa ta yafe mai sai ta kasa. Kawai ta faɗa jikinsa yadda ba za ta fama mai ciwon shi ba. Suka runguma juna tsamtsam da su.
Sun daɗe haka kafin ta zame jikinta ta je ta kira su Abba. Bidiyo call aka yi wa 'yan Najeriya da suka kasa nutsuwa, nan ne suka yi ta masa ya jiki har bacci ya ɗauke shi. Sai lokacin Safuwa ta samu dama ta yi wanka ta canja kaya. Su Abu kuma hotel suka wuce, a can suka kimtsa suka kwanta domin hutawa. Safuwa na zaune ta tsare Suwaid da idanu, Dr. Asim da wata nas suka shigo. Kura mata idanu ya yi har sai da ta tsargu, ta ɗago suka haɗa ido. Saurin kawar da kansa ya yi don shi kaɗai ya san yadda haɗuwar idanuwansa ya yi affecting ɗin shi. Da ƙyar ya iya ya daure, ya yi abin da ya kawo shi ya fice. Safuwa kan bala'in haushinsa take ji don ta tsani mutum mai shegen kallo. Yana zuwa ofis ɗin shi gaba ɗaya ya rasa abin yi, tabbas son Safuwa ne ya kama shi tun ranar farko da ya soma sanya ta a ido. Dole kafin su rabu ya shaida mata yadda yake ji game da ita, don shi dai a gaskiya yanzu ya ga matar da zai aura. Da dare takura Safuwa ya sai ta kwanta kusa da shi. Ba don ta so ba hakan ta raɓa kusa da shi ɗin ta kwanta bacci ya ɗauke ta, yayin da shi kuma ya kasa bacci ya tsaya yana kallon kyakkyawar fuskarta. Da asuba ta farka ganin yadda yake bacci a takure ne ta gyara masa kwanciyarsa ta wuce toilet ta ɗauro alwala ta dawo ta tada sallah. Bayan ta idar ta daɗe tana masa addu'a kafin bacci ya sake ɗauke ta. Kan daddumar da ta yi sallar baccin kuma ya ɗauke ta. Ƙarfe 7 aka zo aka tafi da Suwaid ba tare da sanin Safuwa ba, don baccin da ta daɗe ba ta yi ba ne ya soma tambayanta. Lokacin da aka soma ɗaura Suwaid ba ƙaramin azaba ya sha ba, don kan a gama gyara masa guda ɗaya su ma uku ya yi. Duk rashin imaninka in ka ga yadda yake ihu yana kiran sunan Allah sai ka tausaya mishi. A cikin kuwa likitocin da suke mai aikin har da masu zubar da hawaye, yayin da Abba ma ke can gefe yana kuka duk lokacin da ya jiyo ihun Suwaid. Sai da aka zo gyara ɗaya ƙafar kuwa yadda ya ji azabar da ya tsani rayuwar shi ma gaba ɗaya. Daga nan ne ya fara kiran sunayen likitocin yana tsine musu tsabar azaba, bai san ma yana haka ba. Haka dai har aka samu aka gama sai kuma fatan waraka. Kamar an mintsine ta ne ta tashi a firgice, mamaki ne ya kama ta ganinta da ta yi a kan gado. An lulluɓe ta kuma bayan ta san ita ba a kai ta kwanta ba. Ba ta gama tsinkewa da lamarin ba sai da ta ga babu Suwaid ɗinta a wajen. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 1 saura, ta yi saurin dawowa ta faɗa toilet ta yi wanka. Cikin sauri ne ta fito, da sauri ta sauya kaya ta fice don sai lokacin ma ta tuna ƙarfe 7 aka ce za a fara yi mai aiki. Fitowanta ya yi daidai da fitowar da aka yi da Suwaid, za a kai shi ɗakin hutu. Jona su ta yi aka turo shi zuwa ɗakin da ta fito aka kwantar. Bacci yake amma wani irin wahalallen ajiyar zuciya yake saukewa, hakan kaɗai zai shaida ma yadda ya sha wahala. Kallon ƙafafun da aka nannaɗe su gaba ɗaya ta yi cike da tausayin shi, sannan ta zauna ta mai da kansa kan cinyarta tana goge masa zuban da take ta tsatsafowa daga jikinsa. A haka su Abba suka shigo suka same ta, sunkuyar da kai ta yi cike da kunya tana ƙoƙarin sauke kansa a filo, Daddy ya hana ta. Sai da aka yi kiran sallah ne suka tafi, ita ma tashi ta yi ta yi sallah sannan ta sake mai da kansa a kan cinyarta. Tana ta wasa da gashin kansa. Tana wannan halin sai ga wata nas ta shigo da manyan ledoji a hannunta. Gaisawa suka yi da Safuwa sannan ta miƙa mata ledojin ta ce daga Dr. Asim. Da mamaki ta tsaya kallonta sai kuma ta karɓa, tunaninta ko maganin Suwaid ne. Sai da nas ɗin ta fita ta kwantar da shi ta sauka ƙasa ta soma dubawa. Abinci ne mai rai da lafiya da drinks da kuma chocolate da biskit kala-kala. Take ta ji wata mashahuriyar yunwa ta tuso ta. Rabon da ta ci abinci ita kanta ta manta don tashin hankalin da ba abin da baya sawa. Wanko hannunta ta yi, ta je ta yi ta dawo ta yi bismillah ta soma ci. Sai da ta ƙoshi ne ta rufe ragowar ta je ta ɗauro alwala ta yi sallar la'asar.
A can Najeriya kuwa, ranar aka shiga kotu don Ammar ɗin ya ɗan samu sauƙi. Bayan alƙali ya gama sauraron ƙara ya buƙaci ganin lauyan wanda yake ƙara da wanda ake tuhuma. Kafin haka ta kasance Ammar ya zayyane wa alƙali duk abin da ya aikata ya kuma karɓi laifinsa. Don ya riga ya san tun da ya rasa damar mallakar Zee rayuwar shi ta zo ƙarshe, ba ta da wani amfani. Miƙewa babansa ya yi yana hargagi wai shi sam bai yarda ɗansa zai yi haka ba, kawai dai tsoro ne ya sa ya amsa laifin da bai aikata ba. Yayin da Ammar ya kuma sake ba wa alƙali tabbacin shi ya aikata, take kuwa alƙali ya yanke masa hukuncin mako 2 a gidan yari da horo mai tsanani, bayan nan kuma za a rataye shi. Kuka mahaifiyarsa ta dinga yi kamar za ta cire ranta, tana Allah wadai da duk iyayen da suka ba wa ɗansu gata irin wanda suka ba wa Ammar. Yau ta ga illar gata, me yasa ta kasa rainon ɗanta kan ya yarda da ƙaddara da samu da rashi duk daga Allah ne. Me yasa ta saba masa da duk abin da yake so komai wahalar samun shi da tsadar shi sai ta yi masa. Yau ina za ta tsoma rayuwarta? Ta yi nadama, nadamar da ya zamo mara amfani. Tabbas ta san Allah ba zai bar su ba, don su suka gurɓata rayuwar shi da kansu. Yau ga shi dalilin wannan abu tana ji tana gani za ta rasa tilan ɗanta da ta mallaka. Mahaifinsa kuwa faɗuwa ya yi aka yi waje da shi yayin da Ammar ke ta kuka yana surutai. Momi ki gaya musu kar su tafi da ni, kin manta kin yi min alƙawarin dukkan abin da nake so, kin ce za ki min, ki ba su kuɗi su ce su sake ni. Momi ki taimaka. Haka ya yi ta ihu kamar mahaukaci har aka fita da shi. Sosai mami ta tausaya wa momin Ammar da ke wani irin gunji kuka, numfashinta kam har sama-sama yake yi. A hankali ita ma ta zame ta faɗi. Mami ce ta taimaka mata da ƙanwar momin Ammar da ke ta kuka suka fita da ita aka sa ta a mota. Sai da Musti kuwa ji suka yi, da ma su aka ba wa Ammar su ladabtar da shi na tsawon mako 2. Suwaid sai da ya yi sati 2 tukun. Sai da ya kwana 2 yana baccin wahala sannan ya tashi. Kulawa sosai ake ba shi don samun lafiyar shi. Suna zaune shi da Safuwa tana fama da shi ya ci abinci ya ƙi. A shagwaɓe ta ce, "Please ka daure ka ci abinci. Zama da yunwa ba zai maka amfani ba." Tsare ta da ido ya yi sannan a hankali kamar mai koyon magana ya ce, "Ni ba abinci nake so ba." "Me kake so?" ta yi mai tambaya cikin zaƙuwa. Ya ce, "Ke nake so." Murmushi ta yi ta buɗe baki da niyyar ba shi amsa, ta ji saukar lips ɗin shi a nata. Lumshe ido ta yi tana karɓar rikitaccen saƙon da yake aika mata, dama ita ma kuma ta yi missing ɗin shi. Hawaye ne masu zafi suka zubo masa, tunowa da ya yi a halin da yake ciki da sauri ta janye fuskarta tana girgiza masa kai. Alamar ya daina ba ta so. A hankali ta miƙa hannayenta tana share masa hawayen. Hannunsa da ke naɗe da filasta ne ya ɗaura a kan nata a hankali ya ce, "My flower, ina son ki. Wallahi da gaske ina son ki. Ke ma kina so na? Don Allah ko sau ɗaya ne, ki daure ki ce kina so na ko zan ji daɗi da salama a cikin zuciyata." Janye hannayenta ta yi da sauri ta miƙe tana girgiza masa kai. Cikin muryarta ta soma magana tana kuka. "No yaya Suwaid, ba na son ka, ban taɓa son ka ba kuma ba zan taɓa ba. Duk abin nan da ka ga ina yi tausayinka ya sa nake yi, ba na son ka kuma ba zan so ka ba. Ina jira ne ka warke kawai ka bani takardata." Ƙarar da Suwaid ya saki ne ya dafe saitin zuciyarsa, ya sa ta juya da sauri ta faɗa toilet ta zama jikinta ƙofa tana kuka kamar dan shi ta zo duniya. Sai da ta yi mai isarta ne sannan ta fito cike da tsananin tsoro da tashin hankali ta tsaya kallon Suwaid da ya faɗo daga kan gado. Kansa ta yi a rikice tana jijjiga shi amma sam ina baya motsi. Da gudu ta fita tana ihun kuka ta kira Dr. Asim. Hankali a matuƙar tashe ya zo ya samu Suwaid. Wa ya cire? Ya kira Dr. Sam don a da yadda ya ga Suwaid ya san aikinsu ya dawo baya. Kukan tashin hankali Safuwa ta dinga yi jin aika-aikar da ta yi wanda ita kanta ba ta san ya aka yi ta yi hakan ba. Haka aka ɗauki Suwaid Don ɗaurin da aka yi mai ya ɓaci sai an gyara. Suwaid sai da ya gwammaci mutuwarsa da azabar da ya sha idan ya tuna cewa Safuwan shi gaba ɗaya ta ce ba ta son shi kuma ba za ta taɓa son shi ba, ji yake kamar ya kashe kansa ma ya huta. Tambayoyi su Abu aka yi ta yi wa Safuwa, amma ina, ta kasa amsa su, sai kuka kawai take. Haka dai har aka fito da Suwaid aka maida shi ɗakin hutu. Faɗa sosai Dr. Sam ya dinga yi musu kar a sake barin shi shi kaɗai, saboda nan gaba in hakan ta sake faruwa sai dai a cire ƙafafun gaba ɗaya. Safuwa kuwa gaba ɗaya ta kasa gane kanta, zuciyarta ke ta raya mata lokaci ya yi da za ta nuna Yaya Suwaid kuskuren shi na mai da so ƙiyayya da ya yi. Safuwa kam lumshe idanunta kawai ta yi, tana ta zubo kuka, wasu hawaye masu zafi suna ci gaba da zubo mata. Abba ne ya matso a hankali ya rungume ta yana rarrashi, kunya ta jiyo kamar ta nutse. Da Abba ya san ita ce silar da bai rarrashe ta ba. Sai da ta yi shiru ya zame ta daga jikinsa ya riƙo hannunta ya soma yi mata nasiha mai ratsa jiki. Haka Suwaid ya kasance ƙarƙashin kulawar likitoci har na tsawon sati ɗaya. A cikin sati ɗayan kuma kullum sai ya roƙi Allah ya ɗauki rayuwar shi ya huta, saboda ba zai iya ɗauka abin da fulawansa take yi mai ba. Shi har yanzu ma ya kasa yarda cewa wai ba ta son shi ne, kawai tsananin tausayinsa ne ya sa ta koma haka. Yau ma Suwaid yana zaune, an jingina shi da filo yayin da ita kuma ke can toilet tana wanka. Tun kafin ta shiga wanka ya roƙi ta taimaka masa da ruwa, amma ta yi banza da shi ta wuce. Ga shi ƙishirwa yake ji sosai saboda rabon da ta ba shi ruwa ya sha yau kwana 3 kenan. Shi kuma ya yi alƙawari duk abin da ta ce ba ta so ba zai yi ba, shi ya sa ya kasa tambayar su Abba su ba shi. Yana a wannan halin ne ta fito, ko arzikin kallo bai samu ba. Ta wuce ta ɗibi kayanta ta koma toilet ta sanya ta fito. Ɗan ƙaramin glass cup ne ta ɗauka ta tsiyayo ruwa, ko kwatan kofin ma bai kai ba, ta miƙa masa. Tsayawa ya kallonta yayin da zuciyarsa ke masa wani irin zugi. Hawaye ne suka zubo mishi abin tausayi, ya miƙa hannunsa da har yau bai gama warkewa ba zai karɓa. Cikin rashin sani ne kwaf ɗin ya suɓuce ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Dole Suwaid ya baka tausayi in ka ga tsantsar tashin hankalin da ya shiga. Tausayi sosai ya bata ganin yadda hawayensa suka tsananta, amma ta matse ta soma magana cikin tsawa, "Ka ga halinka ko? Yanzu ka huta, ai dan wallahi in har ni zan sake baka ruwa sai dai in ba za ka sha ba." Kawai ta yi tsaki ta fice daga ɗakin gaba ɗaya, ta je ta samu waje ta soma aikin kuka. Rintse ido kawai Suwaid ya yi da ƙarfi, zuciyarsa kamar za ta tarwatse. Shi ba wai abin da take masa ba ne ya tsaya masa a rai, tsakin da ta yi mai ne saboda ya yi mugun tsane tsaki a rayuwar shi. Da ta yi mishi tsaki gwara ma ta wanke shi da mari kawai. Nan ne ya fashe da kuka gwanin ban tausayi, kansa na tsananin sarawa. A hankali su Abba suka zo suka same shi, duk yadda suka so ya sanar da su damuwar shi ƙi ya yi, sai kukansa kawai da ya daɗu. Ganin ba mahalicci sai Allah aka kira dakta ya masa allurar bacci, wanda ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 10n dare, lokacin kuma ita har ta yi bacci. Kwana ya yi yana aikin tunane-tunane ga kewar Zee da son ganinta da yake ta ɗawainiya da shi, duk da suna yin waya. Sai da gari ya soma haske ne bacci ya ɗauke shi. To uwa, ya kuke gani? Shin anya abin ba zai yi wa Suwaid yawa ba kuwa? Shin Safuwa za ta iya abin da ta ce ko tausayi da son da take masa zai hana ta? Wai ma zai ci gaba da takawa da ƙafarsa ko kuma yaya? Ku biyo mu a labari na gaba insha Allahu gobe don jin yadda za ta kaya. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.